Salamu alaikum. Dr. Rick Sakar shi ne ɗan Amurka na uku da ya kamu da cutar Ebola. An kawo shi jihar Nebraska cikin Amurka domin ba shi kulawa ta gari. Afirka ta Kudu ta sami yaban China saboda ƙin baiwa Dalai Lama bizas shiga ƙasar. Wannan ya ƙara tsare ƙarfin cinikayya tsakanin ƙasashen guda biyu. A ƙasar Habasha kuma, gwamnatin ƙasar ta fara wani shiri na noma domin inganta tsaron abincin ƙasar wanda ya ƙunshi harkar kimiyya. Afirka ta Kudu da shugaban ƙawata Helen Zille sun karɓi wani kasan na leƙen asiri daga NPA wanda zai iya tabbatar da cajin da ake wa shugaban ƙasa Jacob Zuma na cin hanci da rashawa. Daga ƙarshe, ƙasar Masar kuma gwamnati ta buga takardun shaida na hannun zuba jari a ƙoƙarin tara biliyan 60 na Masar wanda za a iya amfani da shi wajen buɗe sabuwar hanyar mashiga ruwa. Salamu alaikum.